Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa shafi'ina maulana wa murabbina wa qurratu a'yunina Muhammadur Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله عن كافة أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba'ad, yan uwa masu tarin albarka, muna yi kowa da kowa fatan alkhairi. Muna yi muku barka da yau, barka da kasancewa tare da mu a wannan gida mai tarin albarka. Kamar yadda aka sani, insha Allahu, a yau muna ɗauke da muhimmin sirri, sirri na Bismillahir Rahmanir Rahim, sirri mai ƙarfi mai tasiri insha Allahu ta'ala, wanda duk ya samu wannan sirri to insha Allahu ya samu alkhairi babba, ya samu alkhairi mai girma, saboda sirrin abubuwan da ya ƙunsa. Bismillah tana ɗauke da sirrurruka masu girma da fa'ida. Kamar yadda aka sani, malamai sun ittifaƙi cewa a cikin bismillah akwai ismillahil azim, akwai ismul azim a cikin bismillah. Amma dai malamai suka yi ta ɓoɓɓoyewa, suka yi ta ɓoyewa, suka yi ta ɓoyewa, saboda ainihin kada a fito a bayyana ta ya zamana a ce mutane abin kaɗai, ainihin sirrin shi ismul azim ɗin kaɗai suke faɗi. Don a samu falalar gaba ɗaya aka ɓoye a yi ta karantawa gaba ɗaya. Bismillahir Rahmanir Rahim, Bismillahir Rahmanir Rahim shine za ga duk abin da za a fara a cikin babin bismillah za ku ga shine farko. Ko menene bismillahi, komai za a fara bismillahi, komai za a fara bismillahi. To ainihin wanda al'amuran shi suka cakuɗe mashi ya rasa yadda zai yi, yana neman mafita, yana neman yadda zai yi, yana roƙon Allah ya yassare mashi, ya bashi yadda zai yi. To insha Allahu ya yi ƙoƙari ya aikata ainihin wannan sirri na Bismillahir Rahmanir Rahim, ya yi ƙoƙari ya aikata shi insha Allahu ta'ala. Ana rubuta ainihin Bismillahir Rahmanir Rahim ƙafa 1000 da nufin Ubangiji Allah ya yaye damuwar da take damun mutum insha Allahu ta'ala. Kuma in Allah so ya yarda ana samun dacewa insha Allahu ta'ala, ba matsala ba ne ba wannan. In Allah ya so ya yarda, dukkanin yadda abu ya yi rikici ko ya hargice aka rasa yadda za a yi, to insha Allahu ana iya aikata wannan bismillah ƙafa 1000. Ana rubuta ta insha Allah Bismillahir Rahmanir Rahim har ƙafa 1000 insha Allahu. Sai a samu ruwan Zamzam sai a wanke insha Allahu. In aka samu ruwan Zamzam aka wanke, sai a rinƙa shan wannan ruwan rubutun tun da safe ake karyawa da shi. Ana iya rubuta kamar ƙafa 1000 sau bakwai, kaga na sati guda kenan, yau a sha, gobe, jibi, har izuwa sati guda. Insha Allahu duk yanda ainihin laluran mutum ta yi tsanani, Allah zai yaye mai ita. Hakanan kuma ana karanta Bismillahir Rahmanir Rahim ƙafa 1111. Ana karanta ta ƙafa 1111 akan buƙata. Buƙatar ka duk girmanta ko ta kai yaya, insha Allahu ka jarraba aikata wannan sirri Bismillahir Rahmanir Rahim ƙafa 1111, kai alwala, kai nafila, kai istighfari ƙafa 100, kai salatin annabi ƙafa 100. In Allah ya so ya yarda, damuwarka za ta katse, za ta yanke biiznillahi ta'ala. Yan uwa, ba nan muka tsaya ba saboda yanayin al'amurra ne da suka ɗan yi yawa. To insha Allahu muna fata insha Allahu za mu ci gaba da gabatar da Ainihin waɗannan surruka na Bismillahir Rahmanir Rahim. Amma dai yanzu mun takaita a nan, sai idan Allah ya kai mu nan da kwana 2 za ku ji mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.